Littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Littafi na biyu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah da ya bani iko da dama, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce zuwa littafi na biyu inda za mu ji yadda ya kasance. A littafi na farko dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, Zuciya Kowa da Irin Tasa. Mun tsaya ne inda ta ɗago a hankali ta ɗan harare shi, sannan ta ɗauki filo ta maka mai, ta ƙara maka masa karo na biyu, ta ɗaga za ta sake na uku, ya sauri riƙewa ya ce, "Ya isa, ya isa da ya kin huce ko?" Ya faɗi haka yana mata wani irin shu'umin kallo. To idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na biyu, littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafin Yusha Muhammad Ayusha Muhammad. Ni ko na ku ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Nake cewa ai sauraro lafiya. A gefe guda kuwa Little ce ta fito daga ɗakin, wai daga toilet, ta kalli inda na fita take, ta ce, "To zo ki je ki wanka." Na fita miƙe jiki a sanye ta karɓi tawul ɗin nan da Little ta miƙa mata. Kallo ta bi tawul ɗin da shi, ta ce, "Wannan abin shi zan ɗaura ɗan wannan?" Little ta yi murmushi ta ce, To da me za ki ɗaura? Ni ma shi nake ɗaurawa, ni kaɗai ne a nan fa, kuma shi kaɗai ya rage." Kallon zanin jikinta ta yi ta ce, "Bari in ɗaura wannan." Little ta yi murmushi ta ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Nafi." Kasan zuciyarta so take ta ce Nafisa, sai dai ta rasa me yasa ba ta son a kira ta da Nafisa. Tana jin wani irin yanayi in an kira wannan sunan, amma tana buƙatar Ashraf ya kira saboda wani yanayi da ta ji na daban. Nafi ta ƙara faɗa tana kallon Little. Ta yi murmushi ta ce, ta miƙa mata hannu alamar gaisa, ta ce, "Ni kuma Maryam. Am Little, amma Little ake ce mini, ko ki ce Little Maryam. Mu biyu ne masu sunan Maryam, babban gidan ta yi aure." Nafi ba tare da ta miƙa mata hannu ba ta ce, Li, ni dai Maryam kawai zan dinga ce miki, ba wani Little." Murmushi kawai ta yi, sannan ta ƙara miƙa mata hannu ta ce, "To mu gaisa mana." Nafi ta noge tare da girgiza kai ta ce, "Ba maza ne kawai suke gaisa haka ba." Little ta fisge hannun Nafi ta ce, "Mata ma suna musabaha." Kai Nafi ta jin kai kawai ta jinjina. Little ta ce, "To shikenan, shekarun ki nawa?" Ta ce, 16. Little ta yi tsalle kaɗan ta ce, "Ni ma haka nake." Suka yi murmushi tare da dariya. Nafi ta ɗaura zani ta tafi inda Little ta kira da bayan gida. Da gudu Nafi ta dawo ta kalli Little ta ce, "Ke, wato kina nufi a nan zan yi wanka kenan? Ta ina, ta yaya kuma zan yi wanka a nan?" Little ta kalle ta ta ce, "To mu je in nuna miki." Nafi ta ja ta baya ta tsaya. Little ta ce, "Kar ki damu, zo mu tafi in nuna miki." Gaban ta yi wani irin dam dam. Nafi ta mata ita dai tsoro kawai take ji, ina za ta yi wanka a wannan gun? Little ta haɗa rai ta ce, "To shikenan, bari in je in faɗa ma ya Ashraf." Da sauri ta riƙe rigar Little jin ta ambaci sunan Ashraf, ta ce, "Zan je, zan je Maryam." Little ta ɗan ji dariya ta ce, "To mu je." Sun je toilet nan Little ta nuna mana fi yadda za ta yi wanka. Ganin hakan ne Nafi tana kallon ta hankalinta ya ƙi kwanciya. Hakan ya sa kawai Little ta kama ta, ta ƙara mata, ta sa mata ruwa a bahul, ta ce, "Haka zaki, kin gani, haka ne fa." Nafi ta yi murmushi alamar gwara hakan ɗin. Little ta yi mata abin da za ta yi ta fita ta. Wannan kenan babi na ɗaya cikin littafi na biyu, littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. A gefe guda kuwa, na ci gaba da labarin namu, Ashraf Kande sun shirya shi da nisa ne ya wuce ɓangaren sa, ko in ce ɓangaren mahaifinsa. Shi kaɗai ne a ɓangaren, saboda duk yanda aka so sa shi cikin ƴan uwansa maza ya ƙi yadda, ya ce lallai shi kaɗai yake buƙata, kuma ɓangaren mahaifinsa zai zauna. Yana shiga ya wuce toilet ya wanka, ya zauna, ya sa doguwar riga, sannan ya fara san rama sallolinsa. Bayan ya idar da sallah ne ya ga sako akan akwai meeting a babban falo. In za a yi wannan taro kuma a can ake cin abinci. An sanar da kowa akwai meeting a babban falo saboda dawowar Ashraf. A gefen su Nafi kuwa ta fito daga wanka kenan tana shafa mai. Kawai Little ta bata doguwar rigar atamfa ta saka, saboda Little ta fi ta ƙiba. Hakan ya sa rigar bata mata kyau ba. Ga wuyar rigar ɗin sai faɗuwa yake, ga kuma ga ta kima ɗaurin ɗan kwalin nan nata ma matse kanta ta mau. Inda Little ta so ta mata magana, sai kawai ta san daga zuwan mutum gari ba zai ba wayo a ce ya canza abin da ya saba, ba zai yiwu ba. Gashi tana tsoron kar su yi Wajen meeting nan abin ya zama wani yanayi. Nafi na gamawa, Little ta kama hannunta ta ce, "Mu tafi." Nafi wadda gabanta ke faɗuwa ta ce, "Maryam, gani nake ni bai kamata na je wurin ba." Dariya Little ta yi ta ce, "A'a, yaya ne yake so mu je tare, kuma ya ce mu je, na so yayi introducing ɗinki." Nafi ta kalle ta da mamaki ta ce, "In kiro ko me?" Dariya Little ta yi ta ce, "Kar ki damu, mu je zaki fahimta." Nan suka fita, sun yi nisa, sun yi sa'a nesa ta riga ta fita. Nan suka taho har zuwa babban falo. Katon falo ne sosai wadda gefe aka kwantar aka ƙawata shi, komai ya haɗu. Round ɗin dining table ne manyan manya manya guda biyu, ɗaya na maza ne, ɗaya mata ne a zazzaune, sai dai duk kusa da kusa ne. Tunda suka shigo kowa ya zuba ma Nafi ido yake kallon ta kallon mamaki, sai dai banda Ashraf wadda ke zaune fuskan nan nashi kamar yadda ya saba a murtuke. Little ta ja hannunta inda suka zauna. Zuciyar Nafi kam kamar za ta faɗo saboda tsananin tsoro da ganin mutane da suke wurin, maza da mata. Kanta na ƙasa, sun je zama ta yi tuntuɓe ta faɗi, suka sa dariya, sai kawai ta samu kanta da tsananin tsoro, kasa miƙewa ƙasa ta yi. Ashraf ne ya kalle su ransa a haɗe, ya kalli Nafi ya mata alama ta tashi. Ta tashi jiki a sanye. Little ta kama hannunta ta taimaka mata ta zauna. Kanta na nan a sunkuye kawai kawo ya gyaran murya, hakan ya sa kowa ya nutsu, ya ce, "Bismillah." Aka fara zuba, kowa zuba ma kansa abinci. Umma kuwa mahaifiyar Anisa da ita Anisa sun kafe Nafi da ido ne. Kowa ya fara zuba abinci, ita dai Nafi zaune take sai gabanta da yake ta faɗuwa ne. Ganin ba ta da niyyar zuba ne yasa Little ta zuba mata shinkafa da miya da karas, sannan ta matso mata da komai da take buƙata da salad. Ta kalli Nafi ta ce, "Ɗauki cokali ki ci." Ganin kowa na cin abinci ne yasa ta fara cin shinkafa a hankali. Loman ta biyu ta ji ina ba za ta iya ci gaba da ci ba, gani tai kamar kowa kallon ta yake. Ta zauna tare da matse kafafunta da ke rawa. Little ta kalle ta tace, "Nafi, tafiya fa kika yi, ki ci abinci mana." Nafi ta kakaro murmushin yaƙe ta ce, "A ƙoshe nake ai, na ci abinci a mota, yayanki ya bani doya da kwai." A hankali suka yi magana. Ashraf ya ɗan kalli yadda take, ganin abincin bata ci ba bai yi mamaki ba. Ta ina za ta iya cin abinci a cikin mutane? Bayan kowa ya gama ne kawo ya hamdala ya fara magana, "Alhamdulillah, Allah ya taimake mu, ɗanmu ya dawo da ransa da lafiyarsa. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne kuma abin alfahari. Lallai muna godiya ga Allah wanda ya sa muka zauna a nan da yau Ashraf ne kamar yadda muka saba." Kowa ya jinjina kai alamar jin daɗi. Aka ce Ashraf ya magana. Shiru ya yi na wasu daƙiƙu kafin ya ce, "Na gode da kulawarku. Ina so kuma na nuna muku Nafisa, wacce ita ce sanadiyar zamana a gurin nan haka. Ita ce wacce ta taimake ni lokacin da nake tunanin yanke alaƙa da duniya. Allah ya kawo mini ita ta taimake ni inda ta ceci rayuwata." Jin hakan ya sa kowa ya ƙara kallon Nafi wacce ta kanta ke ƙasa, gabanta yake tsananta faɗuwa. Daga cikin mazan wurin wani ya ce, "Lallai Ashraf, to don ta taimake ka shine zaka taho da ita nan ko kuma menene? Iyaye ne ba ta da su ko me?" Ashraf ya buga masa wani uban kallon banza ce. Umma mahaifiyar Anisa ta ce, "Ashraf, ina ganin gaskiya Nuhu ya faɗa. Don ta taimake ka, in kuɗi ne sai ka bata, ban ga dalilin da zaka taho da ita nan ba." Ashraf ya kalle ta kaɗan sannan bai tanka ba. Momi ta yi murmushi ta ce, "Tun da ya taho da ita ai yana da kyau, akwai dalilin sa na yin hakan. Ko ma menene sai ku saurari bayanin shi. Ni na san halin Ashraf sarai, baya abu ba dalili." Kansa ya juya sai ya fuskance mutanen. Fuskan nan nasa a haɗe ta mau. Nan aka fara wasu magana inda suke yi inda ya kamata, wasu su ce bai dace ba, wasu su ce haka ya kamata, dan ta taimake shi ya taimake ta. Cikin wata kakkausar murya mai zafi Ashraf ya miƙe ya ce, "Dan na taho da yarinyar nan shine kuke ce ku ce akan na ajiye ta ko me? Akan wani na ajiye ta ko kuma akan ku na ajiye ta? Akwai wanda na ce mata wani abu ne ko kuma akwai na ce ku mata wani abu ne? Ko ana so a ce ni Ashraf ban isa na kawo wadda na ga dama cikin gidan nan ba ne?" Wannan kalamai da yana ya firgita kowa, ita kanta Nafi idanunta sun ciko da ƙwalla, cike da tsoro ya kama ta ba kaɗan ba. Ita kanta Nafi ta tsorata. Kawo ne ya kalli Ashraf ya ce, "Kada ka manta akwai fa iyayenka a nan. Idan ranka ya ɓaci kar ka haɗa da kowa da kowa a faɗan." Ashraf ya kalli kawo Asim sannan ya kalli inda Nafi take ce, "Duk wanda yake ganin hukuncin da na bai masa ba sai ya tare ni mu yi magana." Yana kaiwa nan ya fice waje. Umma ta bi shi da kallo. Momi kam dai da sauri ta miƙe ta bi bayan shi. Aka ci gaba da maganganu. Little ta kama hannun Nafi ta ce, "Tashi mu tafi ko tashi mu bar wurin nan." Suna ƙoƙarin miƙewa sai ga Ashraf ya dawo daga bakin ƙofa, ya kalli Nafi sannan ya kalli Anisa ya ce, "Anisa, ina buƙatar ganin ki." To fa Gani na fita miƙe, Anisa ma ta miƙe. Umma ta kalli Nafi ta ce, "Ke ya kira ne?" Nafi wadda ita kanta zai ta yi kamar ya ce Nafisa, ta yi tsoro tana kallon Umma. Anisa wani haushi ne ya kama ta a zuciya, ta bangaje Nafi ta ya gaba. Nafi ta tsaya cak kamar wani gunki, hawaye ne kawai yake zubo mata. Kawu ya miƙe shi ma, zuwa da zuwanta ma bai wani burge shi ba, ya waje. Little ne ta taso ta kama hannunta. Hasim ya dariya ce, "Akwai wata manufa ne wadda ya sa ya taho da wannan kwailar yarinya." Ya yi magana yana kallon Nafi. Suka sake kwashewa da dariya, suka Nafisa da Maryam suka yi waje. Takaitacce, Anisa kam dai tana gefe tana sharif, tana gefe ta ga Ashraf ya ƙarisa inda suke haɗe, fiskan nan a haɗe. Ta ce, "Menene?" Fiskan nan a haɗe shi ma ya ce, "Ki faɗa ma umman ki ta daina mini abin da take mini. Ba na buƙatar tana mini shishigi a lamari don na taho da Nafisa. Menene nata da za ta kuma wani maganar da ba shi ba? A kanta za ta zauna, ko kuwa yarinya ce ita da za a ce wanka za a yi mata?" Anisa ta kalle shi da ɓacin rai ta ce, "Yaya, dama saboda ka mini faɗa ne ka kira ni na, sannan yanzu za ka ce nisa? Amma da yake yarinyar can yar nenin hankali ce, ta ɗauka wai ita kake kira." Ya kalli su Nafi da ke tahowa gurin, ganin tana kuka ne ya kalli Anisa ya ce, "Ki faɗa ma Umma na gaya miki ta daina mini haka. Ke ma kuma na gaya miki ki kiyaye ni. Duk wanda zan kawo gidan nan babu ruwanki. Idan ba za ki bi bayana ba, to za mu raba gari in har kina so na. Na daɗe da nuna miki dalilai da dama, ina gaya miki ki daina min shishigi." Yana kaiwa nan ya gaba. Na fita bi bayan shi da kallo, sannan ta kalli Anisa ta mai da kanta ƙasa. Inda ni kuma nake ce lallai kam labarin nan za a yi rikici, ya kuma fara ɗaukan zafi. Haka yake zuciya, kowa da irin tasa. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin littafi na biyu, babi na ɗaya muke.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Muna nan dai a cikin littafin Zuciya, aka ce kowa da irin tasa. Nafi ne ta bi bayansa da kallo, sannan ta kalli Anisa wadda ta mai da kanta ƙasa. A ci gaba da labarin namu dai, muna nan a babi na farko. Amma kafin in ci gaba, zan iya cewa ku yi haƙuri da kuka ji ni shiru. Na shiga ɗaukar darasi ne, lokacin da na dawo kuma na gaji. Wannan dalili ya sa kuka ga ba ku samun labarai na yanzu, saboda wai aka ce ba a haɗa gudu da soson ɗuwawu ko? To ga mu nan dai. Abin da ya sha kaina daban, amma yanzu da yardan Allah za ku samu kaɗan kafin wani lokaci kuma na samu na kammala abin da nake. A ci gaba da labarin namu, Little ce ta riƙe hannunta kawai tafiya take yi, amma idanunta na kan Ashraf da yake tafiya a nesa. Har yanzu wani irin yanayi take ji, hakan yasa ta zo ganin yadda Ashraf ya hauta da faɗa akan wata banza kucaka da saninta ta taho ta mangaje Nafi, wadda har sai da ta kusa kaiwa ƙasa. Sannan Little ta kalle ta tace, "Haba yaya Nisa." Anisa ta kalle ta tace, "Sorry, ban kula bane ai." Ta yi gaba abinta. Little ta kalli Nafi wadda ta yi wani irin yanayi, ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Ki haƙuri mana Maryam, kar ki damu, ai ta ce mini bata sani ba, kuma kin ga ta bani haƙuri ya wuce." Little ma ƙaramin murmushi ta yi kawai tana huci saboda ta san ba haka bane. Sai, "Ki haƙuri Nafisa." Dukkansu ɗaki suka shiga, Nafi ta zauna a ƙasa. Little tana shirin yin magana, wayarta ta yi ƙara, da sauri ta ɗaga ta ce, "Na'am yaya." Daga can ɓangaren Ashraf ya ce, "Little, ki sama mata abinci ta ci da Allah, don na san bata ci wani abu ba." To shikenan. Tana gamawa ta kalle ta, ta kalli Nafi wacce ita ma kallonta take, hankalinta na wurin tunda ta ji ta ce yaya. Little ta kashe wayar, sannan ta kalli Nafi ta ce, "Kin ga yaya ma ya lura baki ci abinci ba, me haka?" Nafi ta ɗan yi murmushi, hakan ne yasa ta tashi ta yi waje. Ashraf kuwa yana wucewa daga can ɓangare, ya yi ɓangaren sa ya kwanta kan doguwar kujerar da ke falo, hannunsa ya sa kan goshinsa. Me yasa duk sanda aka ce za a yi mitin, in dai har saboda shi ne, sai an ɓata masa rai? Kai kai kai. Yayi ƙaramin tsaki ya juya ya ji sallama, muryar Momi ce, haka yasa ya amsa mata sama sama. Shigowa ta yi cikin ɗakin, shi kuma ya miƙe daga kwanciyar da ya sauko ƙasa. Momi ta ƙariso ta zauna kan kujera, kan shi na ƙasa, bai ce mata komai ba. Kallon shi ta yi cikin tsananin kulawa ta ce, "Ashraf, ka yi haƙuri." Ba tare da ya ɗago ya kalle ta bai ce, "Ya wuce ai mama, tunda dai ba wanda ya isa ya fitar da ita daga gidan nan."
Momi ta ji daɗin hakan, sannan ta jinjina kai ta ce, "Ashraf, a zahirin gaskiya hukuncinka bai mini ba nema. Ba na ganin idan ta taimake ka ya kamata ka taho da ita. In dai akwai wani abu ne dalili bayan wannan shine kawai, amma da ka mata wani abu ka tafi." Bai kalle ta ba haka kuma bai ce komai ba. Momi ta ci gaba da cewa, "Babu komai, na san tausayinta ne yasa ka taho da ita. Insha Allahu ni kuma na maka alkawari zan kula da ita." Yanzu kam ya ɗago ya kalli Momi, sai dai bai ce komai ba. Murmushi ta yi saboda ta gane ya ji daɗin maganar ne. "Ashraf, zuwa zuwa ne dama mu wata magana da kai." "Ina ji," ya ce mata. Abin da ya ce kenan ya ƙara ƙasa da ke. Ta ce, "Baka ganin lokaci yayi da zaka fara aiki a kamfanin mahaifinka?" Kallon ta ya cike da mamaki ya ce, "Kawu Asim suna kula da kamfanin ai, me kuma nawa da zan yi aiki?" Momi cikin damuwa ta ce, "Ashraf kenan, me yasa kake abu kamar baka san komai bane? Kamfanin nan na mahaifinka ne, kai kaɗai ne kuma ɗansa a duniya, sannan ya bar maka shiyansa gaba ɗaya, kana da 50% a cikin shiyan nan na kamfanin, kaga kafi kowa. Akan me za ka yi ta zama a gida bayan ka gama karatu?" Ashraf ya miƙe ya ce, "Momi kenan, ban san wannan maganar ba, dan Allah ki bar ta kawai, bana so." Jikinta a sanye ta ce, "Ashraf." Ya kalle ta sai dai bai ce komai ba. Miƙewa ta yi waje, ya bi bayanta da kallo tare da dafa kansa. Me yasa kowa baya hango abin da yake hangowa ne? Idanunsa ya rintse ya tuno sanda aka ce Fatiha an ɗaura auren Nafi da Ashraf. Ya wani irin huci sannan ya miƙe kawai ya bar ya zari makullinsa ya waje. A gefe guda kuwa Nafisat ta ci abinci sosai ba kaɗan ba, ta ji daɗi ba kaɗan ba wadda yake ziyartanta. Tana ji tun da ake bata abinci bata taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba. Ta cinye abincin nan tas wadda Little ta zubo mata, ta kwankwaɗe lemun nan mai sanyi wadda ke cikin jog, wata gyatsa ta sannan ta sa dariya ita kaɗai a ɗakin. Little kuma ta fita dama ta ce, "Oh, yau dai ban yi gyatsar nono ko madara ba." Dariya ta sake ta ce, "Kai, abincin nan yayi daɗi. Wannan kuma menene?" Ta faɗi haka tana ɗaga ragowar jus ɗin nan na kankanan da ta sha ta ce, "Tabɗijan, lallai akwai abin daɗi a birni." Sai ta ji abincin yana tsargo mata saboda ci da ta yi da yayi yawa. Ta ɗauki tire kamar yadda ta ga Little ta yi ta maida kicin. Ta fito ta kalli gabas inda Little ta nuna mata, ta mata kwatance ta fara tafiya. Tafiya take yi ganin gani ta ba ta ɓata nan kawai sai ta shiga waige-waige zai ta yi an ke juyowa ta yi da mamaki ganin Umma uwar Anisa ya sa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Umma ta ce, "Dan gidanku uban me kike a nan?" Nafi cikin tsoro ta fara magana cikin ina ta ce, "Umma, kicin nake nema." Ta kalle ta, ta kalli kwanon, ta ɗan taɓe baki ta ce, "Kwarai dole ai. A can ƙauyenku ba za a samu damar zaƙewa a ci abinci ba, shi yasa ake neman buɗe mana ciki." Nafi wadda jikinta ya gama mutuwa ba kaɗan ba ta kasa magana sai motsa baki kawai take. Umma ta kalle ta kallon banza ta ce, "Wuce mu je kicin ɗin." Nafi ta kalle ta da mamaki ta ce, "To munafuka, baki je ni ba ne kike min fiki-fiki da ido?" Nafi ta yi saurin yin ƙasa da kai ta yi gaba, Nafi na biye da ita. Suna isa kicin ɗin nan inda suka samu masu aiki na hidima. Umma ta tafa hannu, hakan yasa duk suka juyo suka taho gare ta. Ta kalle su ta ce, "Yawwa, so nake dama na sanar da ku kun samu ƙarin mai aiki." Kallon juna suka yi na mamaki. Ta sa hannu ta finciko Nafi ta ce, "Ga ta nan, da safe za ta zo ta riƙa taya ku aiki, da rana ma haka." Nafi ta ƙara sunkuyar da kai. Umma ta ce, "Na umarce ku ku sa ta aiki yadda ya kamata saboda ita ta fi ku cin abinci. Idan za ta kwana, idan za ta kwanta, inda za ta kwanta ya fi naku, haka abincinta zai fi ya fi naku, suturanta ta fi naku." Suka amsa da to. Ta kalli Nafi ta ce, "Daga yau dan gidanku kullum da safe in na ganki a nan, haka da rana, ba za ki dinga cin abinci a banza ba." Nafi ta ɗaga kai ta ce, "To Umma." Ta ja kunnenta ta ce, "Idan kuma na ji magana a bakin wani ko da Little ce ba Ashraf ba, yau za ki gane kuranki a gidan nan." Tana kaiwa nan ta yi gabanta abinta. Nafi ta yi shiru, ji ta yi an ce, "Ajiye kwanukan nan ki tafi abinki, gobe ki fara zuwa aiki." Nafi ta kalli mai maganar wadda wata babba ce, akalla za ta yi sa'ar innanta. Ta ajiye tiran sannan ta gaida su ta wuce da sallama. Ɗaki ta koma ta zauna ta yi shiru, bacci ne ya gaba da ita daga nutsuwa. Ashraf bayan ya fito daga ɗakinsa kuwa, Anisa ya ma waya ya ce ta fito ta raka shi anguwa. Tana fitowa kuwa Jibbatu ya wuce da ita tana murnan ganin yau ga ta ga masoyinta. Suna tafiya ta kalle shi ta ce, "Yaya, ya maganar sa ranan nan ne tana nan ko?" Ya kalle ta tare da murmushi ya ce, "Eh mana, na kusa matsowa ai." Idanu ta rufe ta ce, "Kai yaya, wata 2 kamar yau ne ai." Anisa ta kalle shi cikin tsananin farin ciki ta ce, "Ni kaɗai na san missing ɗinka da na yi jiya."
Titi kawai ya kalla, bai ce mata komai ba, ya murmushin da bai kai can ba. A bakin Jifatu ya yi fakin, nan fa ta fito, shi ma ya fito, suka shige ciki ɓangare kayan atamfofi na leshi da mayafai da sauransu. Ya ce mata ta zaɓo. Hakan ya sa ta yi tunanin nata ne, sai dai ta ji daɗi ba kaɗan ba. Inda ya shiga shi ma ya taya ta, suka wuce suka je gun takalma. Nan ne dai ya ce banda takalmi sai dai jaka, saboda shi kam ya san bai san size ɗinta ba. Ita kam dai Anisa farin ciki take yi ba kaɗan ba akan an gama zaɓe. Haka sa gama zaɓen komai, suka fito suka shiga mota. Ta kalle shi cikin so da ƙauna ta ce, "Na gode sosai." Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Na me fa?" Ta ce, "Na kaya mana." Murmushi ya ce, "Anisa kenan, me zaki da kaya a rayuwa ke kam? Wannan kayan me zaki da su? Duk yawan kayan da kike da shi." Ta haɗa fiska ta ce, "Na waye to?" Ya kalli titi ya ce, "Nafisa." Gabanta ne wani mugun faɗuwa, cike da tsoro ta kalle shi, sai kawai ta gani ta yi shi kuma ko a jikin shi. Ranta ya yi mugun ɓaci ba kaɗan ba wallahi. Ashraf ya kalle ta kaɗan sannan ya ce, "Anisa, telolinki suna nan kuwa? Telankin na yana nan?" Fiska ta ɗaure ta mau ta ce, "Menene?" "Kayan Nafisa nake tunanin za mu je mu kai mai, saboda na ga ba laifi ya iya ɗinki." Jite zuciyarta na neman tsagewa saboda takaici, ta rasa mai za ta ce mai, kawai sau ta bi shi da ido, ganin kamar bai ma fahimci ranta a bace yake ba, hakan ya sa ta ce ya yi fakin kaɗan. Cikin mamaki ya kalle ta ya ce, "Fakin kuma nan akan me zan yi fakin?" Kawai ta ɗaga mai, "Ka yi fakin mana." Ya gangara gefen titi, ta buɗe ƙofar mota, ta kalle shi ta ce, "Ran da zaka fita da ni domin ka ɗauko wani abu, ba laifi. Ran da kuma zaka fita domin ni ka ɗauko ni ne a banza don na maka rakiya, to ba zan zauna kusa da kai domin wata ba." Tana kaiwa nan ta waje bi ta da kallo cikin mamaki, me take nufi domin wata? Yana kallonta ta tare a daidaita, ga magariba ta kawo kai, shi ma ya ja motan shi ya gaba abinsa. Anisa na shiga mota ta fara matsar kwalla saboda takaicin ita za a ɗauka su zubo ma wata, su zaɓo ma wancan kucakar kayan sawa. Kai, tana isa gida ta wuce gun ummanta da gudu, nan ta tarar da ummanta, duk abin da ya faru ta ɗora da cewa gashi nan ta sanar mata. "Umma, kin ga lesukan da ya zaɓa mata ko? Na ɗauka nawa ne, ina wannan ina murna, kawai ya ce mini na wannan kucakar na ya siya, ₦30,000 na gaya miki ya kashe." Umma ma ranta ya mugun ɓaci, tashi ta ce, "Kwantar da hankalinki, ita ɗin banza ai za mu yi maganinta." Har ta sa kuka ba ina ma za ta yi abu, har ta sa bare ta saki kuka, bare har ta haɗa ku faɗa da Ashraf. Anisa ta goge ƙwalla ta ce, "Umma, me Ashraf yake min ne ya ce min?" "Anisa mana, tun kina ƙarama yake faɗa miki haka, shi yasa wasu ma suka kama suke ce miki." Anisa ta yi kwafa ta ce, "To amma tunda na ce mai wannan yarinya ta ɗauka da ita ya kira ɗazu, bai sake ce min nesa ba har yanzu." Umma ta kanne ido cikin ɓacin rai ta ce, "Anisa, kada ki kuskura ki ƙara yadda da Ashraf ya san ya miki wulaƙanci, ya san ke ba yarinya ba ce, sannan kar ki ƙara yi masa musu a kanta." Anisa ta kalle ta da mamaki, "Umma, me yasa hakan?" "Ta bayan gida za a bullo mata. Ni na faɗa miki ba za ta cika sati a gidan nan ba, za ta ɗauki tsummo karanta ta yi gaba." Anisa ta jinjina kai alamar gamsuwa ta ce, "Umma, ni fa ko ganin ta bana sanyi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ki daure ki yi a gurbin da na saki yata, ki ƙyale kawai, sati ɗaya yayi yawa." Nan fa suka yi mata murmushi na mugunta, su dukansu sun yi mata mugun shiri. Nafi dai tana zaune a ɗaki ita kaɗai, mahaifinta ne ya faɗo mata a rai, ta ce, "A ko ya babba me yake yi oho?" Jita ya an ƙwanƙwasa ƙofa, hakan ya sa ta miƙe tare da ɗaura ɗan kwalinta ta buɗe. Matar da ta gani ɗazu ita ce ta gani yanzu, ko ba a faɗa mata ba ta san mahaifiyar Ashraf ce. Murmushi ta yi mata sannan ta ce, "Fito falo mu yi magana." Ta yi gaba, Nafi na biye da ita a baya, kan kujera ta zauna, hakan ya sa Nafi ta zauna daga nesa kaɗan a ƙasa. Momi ta kalle ta ta ce, "Ya sunanki?" Nafi ta faɗi haka kanta na ƙasa. Momi ta ce, "Nafisa kenan aiko?" Nafi ta ce, "Eh." Tana magana cikin sanyin murya. Momi ta kalle ta, ta ga babu laifi, sa'ar Little ce. "Kin san wace ce ne?" Nafi ta ɗan kalle ta kaɗan sannan ta ce, "Maman ɗan birni ko?" Momi ta yi dariya ta ce, "Ashraf kenan." Kai ta ɗaga mata, ita ma tana murmushi ta ce, "Nafi kenan. Ina iyayenki?" Kallon Momi ta jiki a sanye, bata ce komai ba. Momi ta ce, "Nafi, kar ki ji komai, ki sanar da ni abin da ya faru." "Babu wani abu, ni mahaifiyar Ashraf ce."
Nafi ta shiru, ta rasa me za ta ce. Ji ta yi muryar Momi ta ce, "Nafi." A hankali Nafi ta ce, "Mahaifiyata ta koma Saudiya da zama, mahaifina yana ƙoƙarin aurar da ni ga wani babban mutum, shine ɗan birni ya taho da ni." Momi ta yi shiru, ba shakka yarinyar nan a bar tausayi ce, amma ita ta san Ashraf sarai babu ba mai shiga abin da bai shafe shi bane, bare har ya ɗauko yarinyar nan daga gaban mahaifinta. Ta kalli Nafi ta ce, "Ki dinga kira na Momi kamar yadda kowa ke ce min, kin ji? Sannan ki saki jikinki, ki ɗauke ni ni mahaifiyarki ce, ki ɗauki nan gidanku, kin ji?" Nafi ta ɗago kai ta kalli Momi, idanunta sun ciko da ƙwalla. Momi ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu, kin ji?" Shikenan ta ƙara kai. "Kar ki ƙara ce ma Ashraf ɗan birni, ki dinga ce mishi yaya kamar yadda kowa yake ce mai." Ta ɗaga kai. Ba shakka yadda ta ga yanayin gidan, lallai in tsautsayi ya sa aka san lallai da aure tsakaninsu da Ashraf, to fa lallai tana ji tana gani ba za ta samu nutsuwa ba. Tana ji ko Momi ba za ta ƙara sakar mata fuska ba. Nan Momi ta miƙe ta ce, "Little bata dawo ba?" Nafi ta ce, "Eh Momi." Ta jinjina kai sannan ta yi waje. Nafi ta bi bayanta da kallo sannan ta yi murmushi. Momi na fitowa daidai nan Ashraf ya dawo daga masallaci, yana shirin yi ma Little magana, gun Momi kawai ya fito, ya sa yana ganin ta gabansa ya faɗi. Ya san Momi da fasaha da iya bugan ciki, da alama ta je ta bugi cikin Nafi ta faɗa mata komai. Momi na wucewa ya wuce shige ɓangaren Nafi ko lokacin ta miƙe kenan za ta shiga ɗaki. Jin sallamar Ashraf ya sa ta tsaya cak, ta kasa juyowa sai da ta amsa. Ashraf ya shigo da hanzari ya zo dab da ita yadda har numfashinsu na iya juyuwa, hakan ya sa gabanta ya shiga faɗuwa. Juyowa ta cikin tsoro, hakan ya sa suka fuskanci juna dab da dab, gabanta ya ci gaba da faɗuwa har tana ji kamar shi ma yana jin bugun zuciyarta. Shi kam cikin rashin damuwa ce, "Nafi, me kika ce wa Momi?" Kasa magana ta yi, bakinta da ke motsi shi kaɗai. Ashraf da takaici ce, "Kin faɗa mata ko?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Ke nake jira, me kika ce mata?" Gaba ɗaya ta kasa magana. Da sauri aka murɗa ƙofar, ta shige ciki ta bar shi. Nan ta shiga ta sulale ta zauna a ƙasa. Ya za a yi ya matso mata haka dab da ita wai ta yi magana? Ashraf ya bi ɗakin da kallo cikin takaici, ya juya ya waje. Yana zuwa ƙofa a nesa tana shigowa, tana ganin shi ta yi murmushi ta ce, "Ya sorry, ina gun Umma ne." Fiskan nan a haɗe, dama ransa ya gama ɓaci, ya ce, "Ni za ki rena wa hankali? Muna tafiya da ke ki fita ki hau a daidaita?" Kallonsa ta yi cikin mamaki, ta ɗauka haƙuri ya zo ya bata. Ta daure ta ce, "Kai haƙuri, ɗazun raina ne ya ɓaci, na gane kawai, na gane kawai." Ya wuce, ya wuce ta yi gaba. Kallonsa ta yi cikin mamaki da takaici. Ashraf ya yi waje a zuciya, ɗakinsa ya shiga. Ita kan Nafi a nan ta zauna har Little ta dawo wajen Isha. Ta kalle ta ta ce, "Nafi, me kike a nan?" Ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta yi banɗaki. Sai da ta sake dawowa ta ce, "Maryam, dan Allah ki tara min ruwa na yi alwala mana." Little ta yi murmushi sannan ta ajiye takardun da yake hannunta wadda ta karɓo ta tara mata, ta tara ta sa abu ta tara mata ta yi sallah. Little ta kula da yadda Nafi take sallah, ta san kuma da alama bata san me ake cewa ba. Suka ci abinci wadda Little ta ɗauko musu, sannan suka zauna suna hira. Ta ce, "Nafi, ki bani labarin rayuwar ƙauye mana." Nafi ta fara bata labari ba kaɗan ba, ta ce, "Ni ba shiga mutane nake ba, amma fa mutane da dama suna nan, ina ganin mutane a gun rafi inda nake zama." Little ta yi dariya sosai, ta ji wani labari cikin labari, ta buge cikinta kan sallah. Nafi ta ce, "Ni kawai iya abin da nake gani in nata tana yi." Little ta ce, "To zan koya miki yadda ake sallah tunda na ga baki iya ba, kin ji?" Cikin farin ciki Nafi ta amsa mata da to, na gode. Sun yi hira sosai kafin su kwanta. A ɓangaren Momi ko ta sanar da mijinta abin da ya faru a can, sannan ta ƙarisa da cewa, "Alhaji, ka san halin Ashraf, tun da yaron na ya ɗauko yarinyar nan to tabbas tausayinta yake ji mai yawa gare shi kuma zai taimake ta." Kawu Asim ya yi shiru, kawu ya shiru can ya ce, "Shikenan, ni ban ce komai ba, dama mamaki nake yadda aka yi Ashraf ya shiga abin da ba nashi ba." Momi ta ce, "Ni ma abin da ya mugun ban mamaki kenan, sai dai ina ji a jikina akwai dalilin shi mai ƙarfi na yin haka." Kawu ya murmushi ya ce, "Dama Ashraf baya laifi ai." Ta kalle shi ta yi murmushi bata ce komai ba. Ashraf kan dai yanzu ya kasa zama. In aka ji ya auri wannan kucakar ai an gama zubar mai da mutunci. Haka yasa kira Momi a waya. Da mamaki ta kalli mijinta sannan ta kalli wayar. Cikin mamaki ta ɗaga ta ce, "Ashraf." Gyaran murya ya ce, "Momi, ɗazu me Nafi ta ce miki?" Momi da mamaki ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Babu komai, sai da safe kawai." Da ganin zai kashe wayar ta ce, "Ashraf." Ya ce, "Na'am." Nan ta sanar da shi yadda suka yi. Ajiyar zuciya ya saurin kashe wayar shi. Momi ta dubi wayar da kallo cikin mamaki na rashin fahimta, sai dai hakan.
Na tabbatar mata akwai wani abu. Ashira bebi wayan da kallo tare da furzar da wani iska, da alama tana da wayo. Murmushi kawai yayi, sannan ya zauna bakin gadon shi yana nazari. Allah sarki. Takaitacce daga cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na biyu, babi na ɗaya. Alhamdulillah, inda kuma duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Sai dai mu je zuwa a babi na biyu cikin littafi na biyu don jin yadda zai kasance. A can gefe guda ko, da misalin ƙarfe 4 na fita buɗe idanunta kamar yadda ta saba. Shiru ta yi daga kwance tana tunano mahaifinta. Ta kalli Little wacce take baccinta, hakan ya sa ita ma ta koma bacci. Har asuba ta yi sannan Little ta tashi ta yi sallah. Nafi bata farka ba. Ganin ta idar da sallah ya sa ta ɗan taɓa Nafi kaɗan da ƙarfi, ta ce, "Babba, ka yi haƙuri, na tashi." Ta faɗi haka tare da miƙewa zaune. Da sauri Little ta yi dariya ta ce, "Nafi ni ce, da alama babban nan naki bulala yake miki ko?" Ajiyar zuciya Nafi ta yi, sannan ta kalli Little. Murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Ta ce, "To tashi ki sallah." Nafi ta amsa da to, ta miƙe. Sai ta ce, "Kin tara min ruwan ne?" Katse ta Little ta ce, "Na tara miki, ke da baki mantawa." Nafi kawai ta yi toilet tana murmushi. Bayan ta zo ne ta yi sallah, ta kalli Little wacce ke kwance kan gado, da alama bacci za ta yi, ta ce, "Murya, na ga kin kwanta kuma." "To me zan yi in ban kwanta ba? Bayan sai ƙarfe 11 zan fita yau." Na fita ce, "To ni ma me zaki, me zaki?" Na fita ce, "To ni ma kwanciyan kenan zan yi. Me zaki da kike wannan tambayar ke ma?" Little ta zauna tare da kallon na fita ce, "Bacci mana." Idanu na fita zare ta ce, "Bacci kuma? Mu kwana muna kwanciya yanzu ma ki kwanta tabɗi. Mu kwana muna kwanciya yanzu ma ki kwanta." Little ta yi dariya ta ce, Eh kam, bacci zan yi." Ta yi magana tare da kwanciya. Na fita sake kallonta da mamaki na wannan al'amari, mutum ya kwana yana bacci sannan wai ya ƙara bacci da safe, shi ba ciwo yake ba. Ganin tana zaune gaban ga zaman ya fara isanta ne yasa ta miƙe da hijabin da ta yi sallah ta yi waje. Babu kowa a wurin, garin yayi haske. Ganin asuba ta kalli katon gidan, a ranta ta ce, Masu ginin gidan nan sun sha aiki lallai lokacin da suka yi. Kicin ta nufa tana tafi tana kallon gidan mai cike da sha'awa. Su yan kicin suna ta hada-hadar aiki. Ta gaishe su suka amsa cikin sakin fuska. Matan jiyan nan ta kalle ta ta ce, "Ya na ga kin zo da wuri?" Na fita ɗan yi murmushi ta ce, "In ma na zauna ba abin da zan yi ne, shi yasa na ga gwara na taho kawai." Ta jinjina kai. Na fita kalle su ta ce, "To da me zan fara?" Wata daga cikin su ta ce, "Goggo, me za ta yi ne?" Goggo ta yi shiru ta ce, "Wani ɓangare kika fi so? Akwai masu wanke-wanke, akwai masu komai ma. Ɓangaren da ya ɓangare daki-daki ne da yanke-yanke, akwai masu girki duka." Ba tare da dogon nazari ba na fita ce, "Na fi buƙatar ɓangaren masu abinci saboda ni ma ina so na iya abinci." Dariya suka yi mata. Goggo ta ce, "Ɓangaren abinci sun fi kowa wahala saboda da safe kowa da abin da yake so za a dafa mai duk gidan nan da kika gani. Wani sa'in da rana ko da daddare duk haka ne." Na fita ce, "Babu komai." Ta zauna gun Goggo, takarda Goggo ta ɗauko ta shiga karanto abin da za a yi wa kowa. Yau sun yi sa'a, wasu suna zuwa iri ɗaya ne. Nan fa suka shiga aiki. Na fi dai shiru ta yi juyawa dai, don ko sunan abubuwan ma bata sani ba bare ta dinga miƙowa. Daga aka fara musu masu fita ƙarfe 8, sai da aka gama sannan aka fara abincin 'yan gida, su ma suka gama aka fita. Na fi dai kam abin sai ya burge ta ba kaɗan ba. Wajen ƙarfe 9 suka gama, na fita musu sallama ta tafi. Sanda ta dawo, Little dai na nan na ta uban bacci. Na fita san tana son ta yi wanka, gashi bata iya buɗe famfo ba. Dole haka kawai ta samu guri ta zauna a ƙasa. Bacci ne ya gaba da ita. Misalin 9:30 suka ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri na fita miƙe ta buɗe. Wasu yara ne su biyu ɗauke da leda suka kalli Nafi suka ce, "Dama yaya ne ya ce mu kawo wa mu kama yaya Little." Little da take zaune kan gado ta ce, "Amra, ku shigo mana." Nan fa suka fara shigo ƙoƙarin shigo da jidan ledan. Na fita amsa tana shiga ta shigo da shi. Little ta kalli kayan ta ce, "Me ya ce muku?" Wacce aka kira da Amra ta ce, "Cewa ya mu kawo miki, zai kira ki." Amra na rufe baki ko sai ga kiran Ashraf. Da sauri ta gyaran murya don ya hana ta wannan baccin ta ce, "Ya ina kwana?" Ya ce, "Kin ga dama kenan kin tashi." Kallon na fita ya ce, "Yaya, ba bacci na yi ba." "Ai ina ji gaba ni Da kaina zan dinga zuwa ina duba ki ai tunda haka ne. Little ta ɗan turo baki ta ce, "Yaya, ga su Amra sun shigo da ledodi." Ya ce, "To yanzu za a kawo manya, na ga ba za su iya ɗauka ba ne ko ba za su iya ɗauka ba ko kuma ba wani turo na fita ɗauka." Little ta ce, "Kana ina ne?" "Ina gun motor park." Sai Amra ta rako ta mana. Little ta ce, "To amma yaya, kayan me?" "Kayan Nafi ne, so nake da yamma in kin dawo ki ɗauki direba ya raka ki gun mai ɗinki a gwada ta a mata ɗinki daidai ita." Baki Little ta buɗe, to kawai ta ce ta ji. Yaya kashe wayar ɗin. Nafi ta kalla ta faɗa mata saƙonsa tare da cewa ki mai godiya daga nan, duk wannan kayan da ke ya siyo kayan. Cikin mamaki Nafi ta ce, "Ni kuma?" Little ta ce, "Eh mana, ai ya san baki da kayan sawa, nawa kuma sun miki yawa." Nafi ta shiru tana mamakin ledodin da aka kira da nata. Little ta katse ta, "Tashi da Allah, yaya baya son jira." Nan suka miƙe ita da Amra. Yana zaune cikin mota, kafafunsa na waje, sannan yana riƙe da waya yana dannawa. Nafi ta ƙariso inda yake ta tsugunna ta gaida shi. Kallon ta yi kawai, maimakon ya amsa sai ya ce, "Ke ma daga baccin kike?" Kai ta girgiza alamar a. Ya ce, "To ki ɗauki sauran kayan, suna bayan mota." Ta miƙe a hankali ta je inda za ta ɗauka, sai ta dawo inda yake ta tsaya kyam tana wasa da yatsun hannunta. Ashraf ya kalle ta ce, "Nafi, da wani abun ne?" Yawu ta haɗiye, sai dai ta kasa magana. Ganin hakan ya sa ya ci gaba da danna wayarsa, bai ce mata komai ba. Nafi dai kam tsuru tsuru ta yi ta kasa magana. Amra kan tafiyar ta yi, ya rage saura su biyu. Ta daɗe a gun kafin ta daure ta ce, "Yaya?" Ya ɗago ya kalle ta, ta yi saurin yin ƙasa da kanta, abinda ta kasa faɗa kenan. Kallon mamaki ya mata, sai ya mai da kansa kan wayarsa. Ta daure kawai ta ce, "Yaya, na gode." Tana faɗan haka ta juya ta na ta ɗauka. Ya ji ta ya ce, "Nafisa." Ta tsaya cak, sannan ta juyo a hankali cikin tsoro ya kalle ta, sannan ya ce, "Jiya me yasa kika rufe min ƙofa ina miki magana?" Kanta na ƙasa, gabanta da yake faɗuwa. Ashraf ce, "Me dalili? Ko reni ne ya shiga tsakanin?" Kallon shi ta yi da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ba haka bane, matsowa da kai kusa da ni ne yasa gabana yake ta faɗuwa." Da mamaki ya kalle ta ce, "Nafisa, yaushe kika koyi ƙarya ne?" Idanu ta zaro cike da mamaki ta ce, "Wallahi yaya, ba ƙarya nake ba." Ya kura mata ido, hakan ne yasa ta yi ƙasa da kanta. A ransa ya ce, to dole da alama namiji bai taɓa tsayawa kusa da yarinyar nan ba. Wani abu ne ya tuno lokacin da ya yi haka, ya ɗauke kansa daga kanta a hankali ya ce, "Da alama sanda kika cire min riga na ma gaban ki bai faɗi ba ko?" Idanu ta zaro da juya da sauri ta fara tafiya. Ya kalli yadda take sauri ya ce, "Kayan fa?" Idanunta a rufe, cikin tsananin kunya ta shiga neman tahowa gun. Idanunta a rufe, bata san inda ta zo ma inda yake ba. Ji ta yi ta yi tuntuɓe da kafanta, haka yasa ta buɗe ido da sauri. Ashraf ya kalle ta ya ce, "To da alama gaban naki baya faɗuwa har yanzu ko?" Tsugunna ta yi da sauri cikin tsoro ta sa kanta cikin cinyanta, idanunta sun cicciko. Ya miƙe tare da murmushi ya matso setin kunnen ta ya ce, "Idan kin gama kunyan sai ki rufe min mota na ki tafi." Tana ji ya tafi. Ta daɗe kafin ta miƙe ta shiga bubbuga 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 kanta a hankali jikin motar ɗin. Jin goshinta ya fara zafi ne yasa ta ɗauki kayan tare da rufe mota ta yi gaba. Tana isa ɗaki ta tarar da Umma da Anisa a zaune gefe guda, kuma Little ce a tsaye da tawul, da alama wanka za ta yi. A hankali cikin tsoro ta shiga ɗakin tare da ajiye kayan. Umma ta ce, "Yauwa, ke mu ga ledan nan." Nafi ta miƙa mata. Umma ta je gefe ɗaya ta tsaya. Umma ta kalli Anisa ta ce, "Wani leshin, wanne ne leshin ɗin?" Anisa ta ciro wani dan ƙareren leshi wadda kana ganin sa zaka san lallai mai tsada ne na gaske. Little ta kalli Umma ta ce, "Umma, ni fa yaya bai faɗa min hakan ba." Umma ta yi murmushi ta ce, "Little kenan, baki ji me na ce ba ne? Ni ce na aiki Anisa ta fara siyo min kayan biki, ita kuma ta manta ta bashi cikin kayan wannan ta sashi." Ta faɗi haka tana nuna Nafi. Ɗaukar leshin nan suka yi suka nufi hanya. Little ta shigo ta shige tulatanta a ɓace. Nafi kam ko a jikinta dan bata san darajar su ba, ita dai kunyar Ashraf ne ya kama ta, ya za a yi in ya za ta yi ta gan shi. Nafi a nan dai ta zauna har Little ta fito. Ta kalli Nafi cikin takaicin ganin tana murmushi ita kaɗai ta ce, "Nafi, wai ke baki ji haushin abin da Umma suka yi bane?" Cikin rashin kulawa da abin ta ce, "Na me fa?" Little ta zauna gaban madubi ta ce, "Kina gani sun zo sun ɗauki leshi mai tsada da sunan wai ba naki bane." Nafi ta kalle ta ta ce, "Lallai Maryam, to menene abin jin haushi? Kika sani ko da gaske suke? Sannan ko ɗauka ma suka yi, ai sun isa su ɗauka ne. Na ga ita zai aura." Little ta ɗan yi ƙaramin tsaki ta ce, "Wallahi ba kayan su bane. Sannan idan ita zai aura sai aka ce ta zo ta ɗauki abin da ba nata ba." Nafi ta yi miƙe ta ce, "To yanzu dai kafin ki shirya bari na an so miki abinci." Bata jira amsar ta ba kawai ta yi waje da sauri. Little ta bi ta da kallo a fili ta ce, "Lallai wato Dan kawai in daina maganan shine zaki gudu. Nafi kam dai tana fita murmushi dai ta ce, ni dai na ga kaya daga sama, dan an ɗauki ɗaya to menene? Kicin ta wuce ta amso musu abincinsu, za ta wuce kenan ta ji an ce ke. Juyawa da za ta yi kawai ta san Umma ce. Umma ta ce, zo nan. Ajiye tiren kawai ta ƙarisa gunta a nesa ta maka mata harara tare da juya da kai gefe guda. Na fita ƙarisa ta risina ta ce, gani Umma. Umma ta mata wani kallo ta ce, munafuka, kin je gun aikin kuwa? Da sauri ta ce, na je wallahi. Duk da dama Umma ta riga ta tambaya an shaida mata ta je, amma sai cewa ta in kika min ƙarya na tambaya in aka ce min baki je ba da ki je a jikinki. Na fita yi ƙasa da kai ba tare da ta yi magana ba. Umma ta ƙara kallon ta sannan ta ce, me Little ta ce bayan mun tafi? Dama wannan shine dalilin kiran wancan burga ne, so take ta ji me ta ce bayan sun fita. Na fi da mamaki ta kalle ta ta ce, ban gane ba. Daƙuwa Umma ta yi mata ta ƙara daƙuwa ta ce, kin ci gidanku ni zaki kalla ki ce baki gane ba. Na fita ƙasa da kanta a hankali ta ce, ki yi haƙuri. Cikin takaici a nesa ta ce, da Allah malama ta shi ki ƙara gaba. Na fita wuce bata fahimci me ake nufi da ƙara gaba ba ta ce, na'am. Cikin kuluwa Umma ta kai mata wani wawan mari wadda sai da na fita baya tare da riƙe kuncinta. Umma ta nuna ta da yatsa ta ce, ki bar nan ko na karya ki, shegiya wacce asalinta ba shi da tabbas. Nan ta juya ta fara tafiya, tana tafiya hawaye na bin kuncinta. Haka ta ɗauki tiran ta goge hawaye ta tafi. Little tana shirin fita sai ga na fita kalle ta ta ce, sannu da zaman hira. Na fita ya murmushi bata ce komai ba sai hanyar toilet ta nufa. Tana shiga ta tsugunna ta yi kuka. Little kam dai abinci ta ci, ganin Nafi bata fito ba ne yasa ta je bakin toilet ɗin ta ce, ni fa na tafi. Da ƙyar ta daure ta ce to. Sai da ta ji alamun fitanta ta dawo ciki. Ta daɗe kafin hawayen nan su tsagaita. Abinci ta fara ci daga ɗakin. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarinmu na littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Kawu ne a zaune a kan kujeran da ke tsakiyar dogon teburin ɗin a kamfani. Gefe da gefensa kuma mutane ne kowa da kowa zaune kan kujeransa, wadda ke ɓangaren hagu da na kusa da na dama da wadda yake kusa da kawu ya kalle shi ce, a gaskiya ciyaman mun gaji da abin da chief director Asim yake mana a kamfanin nan. Duk sanda muka buƙaci sa hannunsa akan wani aiki ko mitin a ɓangaren mu ya dinga mana walawala kenan, baya yin aikinsa da wuri chief director. Kawu ya kalli Asim wadda yake ta juyi a kujera cikin rashin damuwar abin da ake karan shi da shi a kai. Ran kawu ya kai kololuwa ba kaɗan ba, ya kalle shi wadda ya maganar ya ce, kar ka damu, kar ka damu director, in director idan dai har Asim bai canza halayensa ba, to nan da one month ni dai da yardan Allah ni ne a matsayin shugaban kamfanin nan ko, to ku ɗauka a ranku in dai ni ne a matsayin shugaban wannan kamfanin za mu sauke shi daga matsayinsa. A zabure Asim ya kalli mahaifinsa wadda ya magana kuma ya tabbata har ransa ne miƙe waje. Asim cikin tsagali da renin wa ya kalli mutanen gun ya ce, ni za ku haɗa da mahaifina? To ran kowa in yayi dubu a kamfanin nan sai ya ɓaci, shi ma bi bayansa. Ofis ɗin kawu ya shiga, yana ganin shi a tsaye kusa da shi ya tsaya ce, Abba. Laif littafin da ke hannun kawu ya maka mai da ƙarfinsa. Asim, kar ka kuskura ka kamin zancen banza. Ya faɗa kan kujera cikin tsananin tsoro. Ka yi haƙuri Abba, sharri suke. Kawu ya nuna shi da ɗan yatsa, idanu sun yi ja, ya ce, kai wani irin shashasha da ƙiƙin ina ne? Me yasa baka da ƙwaƙwalwa? Ƙwaƙwalwanka ba ta aiki. Wani huci ya yi sannan ya ci gaba, kamfanin nan na waye? Kana tunanin dan na riƙe shi na shekara 20 kana nufin ya zama nawa ne? To ƙarya ne, ba haka ba ne. Daga ran da Ashraf ya zo ya amshi matsayinsa na kamfanin nan babu yadda za mu kuma yi, na gama. Asim cikin ɓacin rai ya ce, to ta ina za mu bar shi? Tsaki kawo ya ce, to 50% na kamfanin nan na mahaifinsa ne, kuma mahaifin shi kafin ya rasu ya sanar da komai ya damƙa mishi gaba ɗaya a gunsa yake. Kai kuma duk ƙarshen wata kuɗin da ke cikin akawun ɗinka ya ninka nawa? 20% ne? Bai fi 20% ba. Asim wanda ya fara huci na takaici ya kalli mahaifin shi. Kawo ya ci gaba da cewa, idan baka riƙe matsayinka da kyau ka nuna wa mutane za ka yi ba, kana tunanin Ashraf mai taurin kai zai barka ka ci gaba da abin da ka ga dama ne? In har ya fara aiki anan ka shiga uku. Asim ya miƙe cikin takaici ya ce, shi yasa duk duniya ma babu wadda na tsana irin yaron nan. Mahaifinsa kaf arzikinsa sunansa ya saka nashi ne. Duk da wahala gurin taimaka ma uban nan nasa sanda yake da rai, duk da abin da muke da kara ko da wannan kamfanin bai bar mana ba.
Kawu ya zauna kan kujera cikin ɓacin ya kalli Asim ya ce, "Ka kula da kyau, sannan ka dinga ƙoƙarin ɓoye tsanar da kake wa Asharaf. Na ga kamar kanka na rawa, baka kunyan nuna komai." Asim shiru ya yi, bai ce komai ba, yana tunani. To ni dai na bar su a haka. A can gefe guda a gida kuwa, bayan na fita gama yin komai, ta yi wanka, dama Little ta fito mata da kayan da za ta sa. Ta fito da shi ne domin zuwa kicin yin aiki. Tana tafiya kaɗan ta ji an ce, "Ina za ki?" Tsayawa ta yi ta kasa juyowa. Shi ma bai sake magana ba, ya ci gaba da abin da yake. Ta daure ta juya a hankali. Daga gefen shi ta gani, daga gefe ta gan shi a zaune akan ɗaya daga cikin kujerun gun. Tana ganin haka, ba kallon ta yake ba, hakan ya sa ta ɗan kura mai ido. Duk da bai kalle ta ba, ji ta ya ce, "Kallon na menene?" Da sauri ta ɗauke idanunta ta ce, "Na fito ne kawai." Ya kalle ta sannan ya mata alama da hannu ta zo. Hakan ya sa ta ƙariso inda yake, ta durƙusa. Ya kalle ta ya ce, "To, so nake ki mini wani abu." Cike da mamaki ta ce, "Me kake so, yaya?" Buɗe baki zai yi magana sai ga Anisa ta ƙariso cikin salon tafiya da yanga. Tana zuwa a shagwaɓe, muryar ta wani irin yanayi, ta ce, "Sweet yaya, kai fa nake nema." Ashraf ya kalli Nafi, sannan ya kalli Anis, an ya kalli Nisa ya ce, "Ya aka yi?" Baki ta turo ta ce, Ni dai ba na son anin nan, ka ce mini Nisa kawai. Kunne na ya riga saba da haka." Ya so su kai ya kalli Nafi, wadda da alama zaman gun ya ishe ta, ce, "Nafisa, je ki kawai." Wani kasalallen kallo ta mai wadda ita kanta bata san ta yi ba. So take ta tambaye shi me yake so ta mai, ga Anisa a gun, ita kuma duk ta rasa me za ta ce. Anisa ta maka mata harara ta ce, "Nafi, ki je, za mu yi magana ne." Kamar za ta yi kuka ta juya ta fara tafiya. Me yake so? Abin da yake so ta kawo mai ko za ta mai kawai take son sani. Ita kam Anisa zama ta shiga mai wani salo na wani abin da take haka, ya ci gaba da biye mata har can. Nafi kam duk aikin da take, amma hankalinta na kan Ashraf har suka kammala girki. Nan Goggo ta ce a ɗauna Ashraf a kai mai. Da sauri Nafi ta amshe tiren ta ce, "To, bari na kai mai." Goggo ta kalle ta ta ce, "Kin san ɓangaren sa ne?" Sai ta samu kanta da yin ƙarya ta ce, "Na sani." Nan Goggo ta bata fitowa ta yi ta kalle kalle kowane ɓangare, kowane part ta kalla. Nan Allah ya haɗa ta da Amra. Murmushi ta yi ta ƙarisa gun ta ce, "Amra, ina ne ɓangaren yaya?" Amra ta nuna mata, ta ƙarisa tana tafi tana tunani da fatan Allah ya sa da yana nan. Nokin ta yi a hankali. Ashraf da ke kwance kan doguwar kujera yana kallo a falo ya ce, "In abinci ne ki ajiye, zan ɗauka." Nafi ta kalli ƙofar tamkar za ta yi kuka, har ta ajiye za ta tafi sai ta koma gefe ta zauna a ƙasa. Ya daɗe kafin ya taso ya buɗe ƙofar. Mutum da ya gani a zaune ne ya jingini da bango, da mamaki ya ce, "Lafiya?" Annabi ta miƙe da sauri ta kalle shi, kallon mamaki ya mata ya ce, "Ke ce?" Kai kawai ta ɗaga ya ce, "Ɗauko abincin ki kawo." To ta ɗauka sannan ta bi bayansa, tana shiga ta tsaya bakin ƙofa. Ya ƙarasa kan kujera ya ce, "Tura ƙofar mana." Rufe ƙofar ta yi sannan ta kalle shi, da hannu ya mata alama ta ajiye abincin kan dining table. Nan ta kai ta ajiye, ta ƙara tsayuwa tana wasa da hannu. Ya kwanta ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma shiru ta yi don bata san me za ta ce ba. Kwanciyarsa yana jiran ta kawai ta yi magana. Sun daɗe a haka sannan bacci yake so ya ɗauke shi. Nafi tana nan a tsaye, ji ta yi kafanta sun gaza ɗaukar ta. A hankali ta matso kaɗan cikin in'ina ta ce, "Dama ɗazu ɗazu ne." Sai kuma ta yi shiru. Jin shi ma bai ce kuma bai sa ta kare mai kallo ta ce, "Na ji ka ce zan ma wani abu." Nan ma shiru. Leƙa shi ta yi kaɗan ta ga bacci yake. A hankali ta matso inda yake ta zura mai ido, a ranta ta ce, "Allah sarki, shi yasa ya yi bacci bai ci abinci ba. Me yasa haka? Ni na sa shi haka kenan." Kallonsa ta yi da kyau, ita dai haka kawai ta sunkuyar da kai ƙasa, haka take son ta gan shi kawai, tana ta kallon shi. Bata san lokacin da murmushi ya bayyana fuskanta ba, ta juya ta yi waje. Allah sarki, wannan kenan. Da yamma Little ta dawo, abinci kawai tare suka ce, ta shiga ta yi abin da za ta yi. Kayan nan dai wadda ya ware da mayafai da jaka da sauransu za a kai ɗinki. Nafi sai murna take yi a ranta za ta ga gari. Direban Momi ne ya ɗauke su a hanya. Nafi ta kalle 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 take can ta tuno da tahowarsu a mota ita da Ashraf. Murmushi kawai ta yi wadda Little ta kula da shi. Little ta harare ta ta ce, "Nafi, na kule wa farin ciki kike yi ko?" Murmushi kawai ta ƙara yi sannan ta kalli Little ta ce, "Little kenan, dan Allah in tambaye ki." "Ina ji." Iya abin da Little ta ce mata kenan, ta mai da hankalinta kan Nafi. Nafi ta yi ƙasa da kanta cikin jin kunya ta ce, "In mutum ya ce yana so ka mai wani abu, me zai kasance abin?"
Dariya sosai Little ta yi, ta daɗe kafin ta tsagaita ta ce, "Hala yaya Ashraf ne ya faɗa ko?" Nafi ta ɗan turo baki ta ce, "Shine to, me kike dariya?" Little ta ɗan yi ƙaramin tsaki ta ce, "In kika ji yaya ya faɗi haka, wallahi aiki yake son ya saki." Nafi ta kalle ta ta ce, "Aiki kuma? Shine yake so na masa wani aiki?" Little ta girgiza kai ta ce, "Ta baki san mutumin nan bane. Duk da haka na yi mamaki don ni kaɗai yake sa na masa aiki, kuma ba abin da na tsana a rayuwa irin na jiya ya ce sai zan mai wani abu." To Little, menene abin tsana? Ni daɗi ma zan ji ba kaɗan ba wallahi in zai sani aiki. Little ta mata wani kallo na ce, "Lallai yarinya da sauranki." Ta ce, "Nafi, baki san waye ya Ashraf ba. Duk aikin da zaki mai ba zaki taɓa burge shi ba, sannan kuma ba zai taɓa ce miki sannu ko na gode ba." Na fita taɓe baki ta ce, "To me zai sa sai ya yi miki sannu bayan ke ƙanwarsa ce?" Kallon mamaki Little ta yi ma Nafi, ta san lallai bata samu ci gaba da wayewa ba ne, sannan da alama ma ba mai aikin yadda yake so ba ne. Wannan kenan, muna nan a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na biyu, babi na biyu, inda kuma duka-duka na zo ƙarshen babi na biyun kenan, inda nake cewa mu je zuwa a babi na uku kuma babi na ƙarshe domin jin yadda za ta kasance. A ƙarshen babi na biyun da kun je inda muka tsaya, kallon mamaki take mai, sannan ta ci gaba da ta cike mata, ta ci gaba da cewa da alama ma ba wani aikin bane yadda yake so shi yasa. Duka Little ta kai mata, na fita saurin sa hannu abun. Little ta riƙe haɓa ta ce, "Lallai ashe kina magana ne haka?" Na fita yi murmushi bata ce komai ba. Little ta kalle ta ta ce, "Na ji an ce ni ƙanwarsa ce, sannan na ji daɗi ba kaɗan ba in aka ce ni ƙanwarsa ce. Na ji daɗi mana, kuma zan ji daɗi in aka ce na mai yanda yake so. Ke tun da kina nan sai ki mai yadda yake so ɗin, ki kula ki tabbatar kin yi mai idan har ya ce miki sannu." Na fi murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Little ta ce, "Kin ga da yaya Habib ne, wayyo Allah." Da mamaki na bi ta kalle ta tace, "Ya Habib?" Little ta yi wani fara'a, ya ci gaba da Allah, ‘'Ya'yan momi nawa ne yanzu a gidan nan? Sosai ya daɗe yanzu ma, na tabbata kila ƙarshen satin nan za ki gan shi. Na fita mai da kanta titi kawai. Hannu Little ta sa ta juyo da ita ta ce, "Kin san menene?" Kai kawai na fita girgiza alamar a. Little ta ci gaba da cewa cikin zaƙo, "Ya Habib ko opposite ɗin ya Ashraf wai ya Habib, kin ganshin nan ko opposite ɗin ya Ashraf ne." Na fi da mamaki ta ce, "Opposite oppo?" Mace ma ƙarisa ba, menene yake nufi? Ke tunda kina nan dai sai ki mishi yadda yake so, ki kula. Little ta dafa goshi ta ce, "Kin san wani abu? Kin ga ya Ashraf ba shi da son magana, shi kuma ya Habib akwai surutu. Ya Ashraf yana da sauƙi, ya Ashraf yana da zafin rai, shi kuma ya Habib yana da sauƙin kai." Na fita bata fuska ta ce, "Zafin rai kuma?" Little ta ce, "Nazi ba zafin rai ba, shi kenan. Sannan kin ga ya Habib akwai shi da son wasa da mutane da mutunci." Nafi wadda ta rasa jin dalilin da ya sa Little ta yi wannan magana, kuma ta rasa me yasa ta ji haushi. "Little, da kuka fi kusa?" Cikin rashin kulawa ta ce, "Ya Ashraf mana." Na fita yi shiru bata ce komai ba. Zai ta yi Little ta ce, "Amma ya Habib zan aura." Juyowa ce cikin tsananin mamaki ta kalle ta. Little ta hara suka harari juna. Na dai ta kasa magana, shiru ta yi tana ji Little tana ɗaga waya suna hira da wata ƙawarta ne akan wani lesson da suke zuwa saboda shirye-shiryen exam ɗinsu, ga abubuwan da za su yi, ga makarantu an yi hutu kuma suna komawa za a fara jarabawa. Na fi kam sai kallon sha'awa take mata har suka isa gun ɗinki. An gwada ta sannan an ba da kaya, kan sati ɗaya za a zo a amshi wasu daga ciki, wasu kuma sai ta hankali. Haka suka juya gida. A gida kuwa Ashraf ya daɗe yana bacci kafin ya tashi, wanka ya ci abinci ya gama. Ya gama kenan Amra ta shigo ta ce, "Anti." Wai Amra ta shigo ta ce, "Momi na neman ka." Haka ya same ke yayi waje. Yana ganin su Asim da ƙannensa a zaune, ɗauki kai kawai ya tamkar bai gansu ba, ya gaba ya wuce. Suka ja tsaki suna isa sun gaisa da momi, sannan ya gaida kawu. Shiru ne ya biyo baya kafin kawu ya ce, "Ashraf, maganar aurenka ne da Anisa." Kallon kawu kawai ya bai ce komai ba. Kawu ya ci gaba da cewa, "Saura wata 2 a ɗaura aure, shine nake son na ji ra'ayinka akan abubuwa biyu." Ganin Ashraf bai da niyyar magana ne yasa ce, "Da farko, inda zaka zauna, a nan kake so ka zauna?"
Daga cikin gidajen mahaifinka zaka duba ɗaya ko kuma me? Ashraf tambayar ɗin nan ta ɓata mai rai, sai dai bai nuna ba, cewa yayi, a tsarin mahaifina ya fi so na zauna cikin 'yan uwana. Ya kawo ya murmushi ya ce, haka ne ma nake so dama. Ba na son in tauye maka haƙƙinka ne yasa na tambaye ka. Magana ta biyu, maganar aikinka fa. Ashraf ya kalli kawu ga mamaki, murmushi ya ga suka ga yayin momi ta daure ta ce, Ashraf, me kenan? Kallon kawu ya ce, kawu, so kake na fara aiki ko kuma kana tambaya na ne? Gaban kawu ya faɗi, ba dai yaron nan ya san ba sa so ya fara aiki ba. Murya ce a sarke momi ta yi magana ce, wace irin magana kake haka? Bai amsa mata ba sai maganarsa ta ɗazu da ta mai, kawu, so kake na fara aiki? Kawu ya murmushi ce, in banda abinka Ashraf, tun yaushe nake so ka fara aiki? Ga mahaifiyarka nan ta damu a kan rashin hakan. Bai ƙara magana ba, kawai ya mai da kansa gefe. Momi kan abin nan yana mugun damunta, ganin za ta sake magana ya sa Ashraf ya saurin cewa, zan shiga aiki kawu, akwai abin da zan yi? Ya kalle shi, ya kalli momi wadda jikinta ya sanyi. Bai jira amsar su ba ya waje, zan shiga aiki amma akwai abin da zan yi. Abin da take ta tunanawa kenan. Umma da take tsaye a ƙofa take jin abin da ake cewa, bata san Ashraf zai fita ba. Tana ganin shi ta kama borin kunya, ko kallon ta bai gaba, duk ransa babu daɗi. Ɗakin sa ya wuce ya ɗauki waya ya kira Little, tana nan ya sanar da ita sun dawo, ta sanar da shi sun dawo shigowa yanzu. Ya ce, to ku zo ke da Nafisa. Abin da ya faɗa kenan ya kashe waya. Little ta girgiza kai tare da kwaikwayon abin da ya ce. Nafita ce, to me kike so ya ce ne dan Allah? Allah sarki. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Zuciya, littafi na biyu, babi na uku, kuma babi na ƙarshe kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa. Little ta ce, kun iso? To ku zo ke da Nafisa, ina neman ku. Nafi ta juya kai ta ce, me marabar hakan da yadda ya faɗa? Little ta harare ta ta ce, lallai kam. Nafi, na kula ke baki son na dinga kushe yayan nan nawa. Nafi ta kalle ta kawai, bata ce mata komai ba. Little ta yi murmushi ta ce, ko da yake dole ne ganin yadda ya taimake ki. Sun isa ko ɓangaren su ba su je ba, suka wuce ɓangaren yaya. A zaune suka ga su Asim, hakan ne yasa suka risina suka gaida su. Har sun yi gaba Asim ya ce, ke yar ƙauye. Na fita juyo cikin tsoro, alama ya mata da hannu, da kanta ta matso a tsorace ta matsa inda suke. Asim kuwa ya yi cikin izgilanci ya ce, neman ki yake ne? A tsorace ta ce, waye? Dariya ya sa irin na rashin mutuncin na, ya kalli kannansa ya ce, kun yadda Ashraf ba haka kawai ya kawo ta gidan nan ba da dalili. Na fi cikin mamaki ta kalle shi, bata fahimci inda ya nufa ba. Dariya suka ƙara yi gaba ɗaya cikin su. Gaba ɗaya ce, amma wannan ƙwailar, kalli ƙirjin ta fa. Dariya suka ƙara har da tafawa. Na fi yanzu ta fara gane inda suka nufa. Ƙasa ta yi da kanta, hawaye na zubo mata. Little ne ta matso wadda bata san me suke cewa ba, ganin suna dariya ya nuna mata iskanci suke mata. Tana ƙarisowa ta ce, ya Asim, yanzu ya Ashar bai kira mu mun je ko in ce kai ka tsai da ita? Hararar Little ya sannan ya kalli na fiye dalla ya mata harara ce, ba ni guri nan. Little ta kama sun koyar da kai, Little ta kama ta suka yi gaba. Tambayar da take, me ya faru? Kawai na fita girgiza kai, ba komai. Haushi ya kama Little ta ce, to zan faɗa ma ya Ashraf, in ya so sai ki faɗa mai ai, munafuka kawai. Haushi ne ya kama ta ta mata furuci da sauri. Little na fita riƙe hannun Little ta ce, don girman Allah ki haƙuri Maryam, kar ki faɗa mai don Allah. Da mamaki ta kalle ta tana goge hawaye ta ce, don Allah mu bar magana, in ya ji ransa zai ɓaci. Little ta yi shiru tana jinjina haƙuri irin na Nafi. Suka ƙwanƙwasa, sai dai jin muryar suka yi mace ta ce, ku shigo. Ba sai an faɗa ba sun san wace ce. Fuska Nafi ta canza. A falo suka ganta ta baje a ƙasa tana cin abinci, shi kuma yana gefenta amma yana saman kujera. Jin sun shigo ne yasa ya kalle su, ita ma kallon su take. Na fita ce, me take a nan? Ashraf ya ce, ɗakin ki ne da zaki ce me take yi? Cikin shagwaba ta ce, amma ai ya kusa zama nawa. Idanunsa na kan TV ya ce, to ki jira ya zama nakin tukunna sai ki faɗi haka. Mamaki ne ya cika Nafi, wai haka ita wai ita kam saurayi yake haka dama saurayi yake ma budurwa magana. Jere suka dawo sai ta ga kamar ba da wannan zafin yake mata magana ba, to ko abin zuwa yake yi ne? Ashirin ne ya katse zancen da cewa, so kuke na yi ta ɗaga murya ko? Nafi dai bata fahimce shi ba. Little ta ce, mu shiga. Suka ƙarisa. Little ta zauna kusa da Anisa ta ce, yaya Nisa, ni kam Gudun abinci kike ne? Ta kalli Ashraf ta ce, Nafisa, wai na fi son in ci abinci a plate ne, dan yana buƙatar hakan ɗin, tunda shi baya son mu ci tare. Nafi ta yi ƙasa da kanta da sauri. Ashraf ya kalli Anisa wadda bai ce mata komai ba. Little ta kalle shi da kyau ta ce, yaya, mun kai fa ɗinkin. Ya ce, good. Little ta ƙara da cewa, ga mu nan to. Nafi ya kalla ya ce, Nafisa, gobe ki gyara min ɓangare na. Murmushi ta yi ta ɗago ta kalle shi ta ce, to yaya. Little ta yi kwafa a ranta ta ce, ki murmushi da kyau da ki gane kurin ki. Anisa ta harare ta, hakan ne yasa ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Tana mai da kanta a Ashraf ya ce, ta ce, ya Ashraf, yanzu me wannan za ta maka? Cikin rashin damuwa ce, to ke ki zo ki yi mana. Da sauri ta yi shiru domin ta san ba za ta yi ba, ba abin da ta tsana irin a sa ta aiki. Ashraf ya kalle su ya ce, Little, tashi guje. Ta wuce, dariya ta kusa kama ta da ya ba wa Anisa, amma ta miƙe ita ma. Nafi ta miƙe sun fara tafiya. Nafi ta juyo tana son tambayar sa, kallon ta ya ce, ɗazu yaushe kika tafi? Anisa ta kalle ta cikin tsoro ta ce, ban daɗe ba ai. Kai kawai ya ɗaga mata. Ta daure ta ce, gobe ƙarfe nawa zan zo? Sanda kika ga dama kawai ki zo. Juyawa ta yi bayan ta amsa masa da to. Anisa kuma ta raka ta da harara. Suna fita a shagwaɓe ma Ashraf wai ya dizga ta a gaban wannan yar ƙauye, ta shagwaɓe za ta yi kuka. Murmushi kawai ya ce, ba na son irin wannan tambayoyin banzan. Idan kin ga ina miki haka, kar ki ɗauka wani abu ne. Ki daina mini kini bibi a yanayina. Ba ki jin daɗi to ki bar min magana, ki bar inda nake. Kwanaki dai suna kan tafiya, yau dai kwanan Nafi 10, abubuwa da dama dai sun canza. Sam yanzu Ashraf ya daina mata magana tun daga wannan ranar, ko gaishe shi ta yi kai kawai yake ɗagawa. To fa. Tana zuwa ta gyara mai ɗaki duk bayan kwana 2, sai dai kawai ta ga shigar shi da fitowar shi. Wannan abu na damun Nafi iya tsanani dai ba kaɗan ba tana sha. Gida dai ya mata zafi, ga Little yanzu suna jarabawa, ba zaman gida take ba. Sannan cikin gida kowa zancen biki ne a gabansa. Shi yasa yanzu zaman ta yafi yawa a kicin. Tana fara abubuwa da dama, inda yanzu ta fara iya abinci, don yanzu tana iya ƙoƙarinta. Kamar yadda ta saba, yau ma ƙa'ida za ta je ta gyara ɓangaren Ashraf. Suna gama aiki a kicin ta je ta yi wanka, ta ɗau abincinsa ta yi gaba. Ya bata makullin ɗakin saboda wani sa'in abincinsa take kaiwa, wani sa'in tana mai gyara ko baya na. Hakan yasa lokacin da ta ƙwanƙwasa ta ji shiru, sai ta sa makulli ta buɗe. Ƙarfe 10 shi yasa kanta kai tsaye kawai ta yi ɗakin ta je ta yi abin da za ta yi. Me za ta gani? Tana shiga, Ashraf ta gani a kwance yana duƙunƙune jikinsa da bargo. Leƙawa ta yi cikin bargon, idanunsa rufe, hakan ne yasa ta ƙarisa kusa da shi. Numfashi da yake fitarwa sama-sama. Na fita tsugunna saitin fiskansa, hutun da ke fitowa daga bakinsa ne wani tiriri. Yanayin jikin shi ba daɗi. Ƙuramen ido ta yi, hawaye ne suka zubo mata, wadda ita kanta bata san tana yi ba. A hankali ya buɗe ido, ganin Nafi ne yasa ya ciro hannu da niyyar yi mata bayani. Ita kuma ganin ya miƙo mata hannu ta yi sauri ta riƙe hannu. Ya ƙara daurewa ya buɗe ido, ya yi mamakin ganin yadda take zub da hawaye, sai dai abin da yake ji ne yasa ya daure ya ce, miƙo mini rob a can. Miƙewa ta yi da sauri ta shiga dube-dube, hannunsa yasa yake mata nuni da inda yake. Da sauri ta ɗauko ta kawo mai, nuna mata ƙafarsa da inda yake ɗaure ce ta shafa mai. Kallon mamaki ta yi, sai kawai gani ta yi idanunsa a rufe suke. Miƙewa ta yi a hankali, ta rasa ma ta inda za ta fara. Ganin yadda yake huci ne yasa ta daure a hankali ta ɗan yago ta shafo rob ɗin, ta yaye bargon ɗin ɓangaren hagu. Bes ne kaɗai a jikin shi, tana iya ganin komai. Mamaki ne kama ta ganin inda wurin ya kumbura, da alama buguwa ya ko kuma dai wani abu ne ya same shi. Lallai ciwo ne mai tsanani wadda ya haddasa masa zazzaɓi. Kallonsa ta yi cikin tausayi wadda bata taɓa jin yanayin ba. Yau ce rana ta farko da take ji ina ma ciwon nan ya dawo jikinta. A hankali ta ɗebi rob ɗin ta fara ƙoƙarin shafawa, sai da ta kai hannunta kan jikinsa, sai kawai da sauri ta ɗauke hannunta. Ta san magani ne, amma da kunya yadda take jin maganin zai yi mai zafi. Cikin wani irin yanayi wadda ita kanta bata sani ba ta ce, yaya, baka ganin zai maka zafi? A hankali ce, Nafisa, samin ba zai yi zafi ba. Idanu kawai ta rufe kamar za ta yi kuka. A hankali take sa mai san ba bata san hawaye yana ɗiga a gun ba.
Ashraf idanun shi a rufe, zafi kawai da yake ji, sai dai hawayen da yake ji ciwo da yake ji ne na Nafi a gun ciwon ya sa jikinsa ya mugun sanyi. Me yasa? Me yasa? Menene dalilinta? Wata zuciyar ta ce, ka san Nafisa da tausayi. Tana gama sha mai sa mai ta mai da bargo ta rufe, sannan ta share hawayenta wadda ita kanta tana mamakin yadda suke zubowa haka. Cikin sanyin murya ta ce, yaya ka tashi ka ci abinci. Ya girgiza mata kai alamar a'a. Idanunta suka ƙara cikowa da ƙwalla, ta ce, don Allah ya kai haƙuri, da wani abin da zan maka yanzu ne? Idanu ya buɗe a hankali ya ce, kar ki damu. Ya yi murmushi na dole ya ce, kar ki damu, ba komai. Me kika iya? Da sauri ta ce, ba abin, duk abin da kake so zan iya maka shi. Ganin bai yi magana bai sa ta ce, don Allah me kake so? Dankali za a soya ma ko farfesun kayan ciki ko kuma menene, me za ka iya ci? Kallonta yake sannan ya ce eh. Da sauri ta miƙe ta yi falo don ta zubo masa a plate. Ta dawo kusa da shi, kallonta ya yi bai ce komai ba. Ita ma tsayawa ta yi riƙe da abincin, ba ta sanya za ta yi ba. Suna nan a haka bacci ya gaba da shi. Ta zura mai ido a hankali ta ce, ka yi bacci sau biyu kenan lokacin da nake tsaye a kanka. Murmushi ta ce, sai dai duk bana jin haushin haka. Tana fita falo ta mai da abincin ta shiga gyara ko ina. Da ta gama bai farka ba, zuciyarta na raya mata ta je ta sanar da momi halin da Ashraf ke ciki. Tana tsoro don ta san halinsa, ta kuma kula kamar ba wani shakuwa suka yi ba. Gashi ta gama aiki kuma bata san ma me za ta yi ba, ba ta so kuma ta fita ta bar shi shi kaɗai, kuma tana tsoro kar a zo a ganta matsala ta fa sake faruwa wadda ita ba ta so. Haka kawai sai ta ji tana so ta je ta gani. Ta yi waje tana waiwayen ɗakin. To wannan takaitacce kenan a wannan babi. Yana da kyau kuma fa yanzu kam mu waiwaya mu ga wace wainar ake toyawa a ƙauye kafin mu rufe wannan babi namu. Wannan kenan a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Don haka nake cewa babi na ƙarshe muke, don haka mu je zuwa kuma a babi na ƙarshen za mu shiga shafin ƙarshe yanzu, za mu waiwaya ƙauye. Yau dai a can ƙauye ko tun da safe maman Hanne suka shirya ita da ɗan Liti akan lallai yau ya kamata su je su ga muhallin Nafi, saboda ai dama bai kamata su je da farko ba. Sun fito kenan suka tarar da ɗan Liti inda suka zai jira su, a nan suka same shi. Haka suka yi so suka fito suka tarar da ɗan Liti a inda suka yi zai jira su. Kowa ya kalli ɗan Liti sai ya ƙara saboda tsananin gayon da ya sha. Riga ce ta shadda mai dogon hannu, ya sa wandon jeans, ya tura rigar cikin waɗannan, sannan ya kwama takalmi sau ciki, ya kawo hula irin tamu ta Hausa ya sa, sannan ya kawo ya kwama gilas ɗinsa. Gefen aljihun wandon ko ya ajiye wata zabgegiyar wuƙa. Tsayawa ya yi ya wani karkacewa wasu ɗan Liti kam, lallai kam. To a gefe guda kuwa su Datti ma sun shirya suka ƙarisa. Maman Hannu ne riƙe da gari yayi zafi wanda ƴan uwan Nafi suka harhaɗa mata tarkace suka ce a kai mata irin su fura ne, kayan mata ne dai, ganyayyaki da magani, su daddawa dai, kuɓewa da busassun kaya da sauransu. Datti ya kalli ɗan Liti ya ce, amma wannan karon kana burge ni yaron nan. Ni kam dama da kai ka aure Nafi ma ba wannan yaron ba. Ɗan Liti ya jiyo cikin gayunsa ya ce, haba malam, ai ni na fi ƙarfin Nafi. Sannan ni abin da yasa nake son na zuwa rakiyar nan ba komai bane illa kawai I want to see Ashraf. Datti ya juyar da kai ya taɓa baki ya ce, mu tafi, ni ba turanci ne a gabana ba. Suna isa Gwaram suka samu wata bus ana ta lodi mai zuwa Kano, nan suka shige. Datti ya yi dariya ya ce, ashe abin ma ba wuya. Mu ruwa ne kawai ta leƙo tana. Ɗan Liti ya karɓa ya kore cikin salonsa ya ce, ke mai ruwa, ni ma ina buƙata, ba ni ɗaya. Ta kalle shi dan kuwa ba turancin ta je ba. Maman Hanne ta ce, da Allah ka mata magana da Hausa, ka tsaya kana wani zancen banza bayan ba turancin ta iya ba, kai ma ba iya kai ba. Ya yi murmushin ƙasaita ce, oke, ba ni ruwa ɗaya. Nan ne ta bashi. Datti ya ce, lallai yaro muna zaune da rashin sa'a, sai ka sai ruwa kai kaɗai ba tare da ka saya mana ba. Datti ya ƙara gyara zaman gilashin idanunsa ya ce, ga ta nan ka saya mana kai ma. Allah sarki. Datti kuwa ya gama lissafi ne ba kaɗan ba, ganin in ya sayi ruwan nan to sai ya saya wa maman Hanne, hakan ya sa ya ce to gwara shi ma ya haƙura da sayan gaba ɗaya in ya zo a huta.
Nan fa mota ta cika aka fara tafiya. To a can gida ko kawu ne ya kalli Momi wacce ke zaune cikin damuwa ce, "Hajiya, lafiya ko?" Kallonsa ce cikin kulwa ta ce, "Tunani nake yaushe ya kamata a sa lauyan mahaifin Ashraf ya kawo saƙon wasiyan nan." Kawu ya miƙe zaune tare da dafa ta ya ce, "Hajiya, kar ki damu da wannan. Ai shi ma yayan cewa yayi a ba ma wacce Ashraf ya fara aura, sai mu bari yayi auren shikenan ko?" Ta ɗan yi dariya ta ce, "I am really serious. Amma akan me ya ajiye matar Ashraf wadda ba wadda ya san da ita sai shi da ya tafi?" Kawu yayi dariya ya ce, "Ni kaina na kosa na ga menene wannan da ya ce lallai matar Ashraf ta farko ita ya bar ma wannan." Nan fa suka fara tattaunawa akan lamarin wanda ba su kaɗai ba ma kowa sai da ya shafe shi akan kowa na so san menene. To ni kaina ɗan Hamza ban taɓa ma jin hakan ba sai yanzu, kuma yau ɗin nan ni ma dai so nake na sani. Gani ne kawai sai dai ina da tambayar kaina menene, wace ce kuma matar Ashraf ta farko. Kai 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 kai, mu je zuwa a shafin ƙarshe cikin littafin Zuciya inda aka ce kowa da irin tasa. Wannan kenan. A gefe guda ko duk yadda na fita so ta kwantar da hankalinta ta gagara. Ganin azahar na yi ne yasa ta yi sallah da hijabin da ta yi, domin yanzu babu laifi. Little ta koya mata Suratul Ikhlas da ƙananan surori yadda za ta yi sallah dai. Ko hijabin da ta yi sallan bata cire ba ta yi nokin, ganin ba a buɗe ba yasa ta sakinta ta buɗe. Ko ƙofar bata rufe ba ta shige da sauri tana fatan Allah ya sa ba wani abu ne ya sami Ashraf ba. Ɗakinsa ta nufa, ƙofar nan na nan a buɗe, kai sai ta nufa ta shiga, sai dai me Anisa ta gani zaune kusa da Ashraf ta riƙe plate hannunta tana ɗeban dankalin nan tana ƙoƙarin kai bakinsa. Da sauri ta matsa daga ƙofar ɗin ta tsaya jikin bango. Hannu Ashraf ya sa da niyyar ya amshi cokalin. Ta noƙe kafaɗa ta ce, "Ni zan baka, Hubbi." Kallon mamaki ya mata, ta kashe mai ido cikin salo ta ce, "Daga yau na daina ce ma yaya tun da bikinmu ya matso. Hubbi na zan dinga kiranka." Ashraf dai bai ce koma ba, bai kula ba ma da ita, sai dai ya kula da hijabin da ke bakin ƙofa. "Nafi, wace ce ke laɓe a nan, Nafi?" Ta leko kaɗan jin abin da Anisa ta faɗa, idanunsu ne suka mugun haɗuwa. Ta yi baya da gudu. Bai ce mata komai ba, haka kuma bai miƙe ba, sai murmushi kawai da ya. Anisa ta ɗauka ta ce mai, "Hubbi." Shi ma ya murmushi, ta kalle shi cikin ƙauna ta ce, "Hmm." Amsar cokalin ya ta turo ƙofa kawai ta fice cike da shagwaɓa. "Hubbi, ya maganar saƙon abbanka, sai yaushe za a bani ne?" Kallon mamaki ya mata ya ce, "Menene?" Ta ɗan mai hararan wasa ta ce, "Haba Hubbi, na haka gune na ga menene a saƙon da Daddy ya bari cewar a bawa matanka ta farko." Fiskan Ashraf ya mugun canzawa, cikin takaici ya kalle ta ce, "Get out." Miƙewa ta cike da mamaki ta ce, "Mene kuma? Me kika yi?" I say get out. Ce, "What? Me kika yi? Ina kwanci ba ni da lafiya amma ki rasa zancen da zaki min sai wani zancen banza. Fita ki bani wuri." Idanunta ne suka fara canza, za ta yi kuka ya ce, "Billahi lazi wallahi Anisa, in ki kai mini kuka a nan zaki bala'in da na sani." Ta kalle shi da tsoro ba kaɗan ba, ya mugun canza mata. Ta ce, "Yaya za ka iya yin abu kai kaɗai bayan kafaɗarka a kumbure take? Me yasa haka?" Ya juyar da kai ya ce, "Ai da sanda kika ganni, sanda kika ganni a mace kika ganni ko? To ki fita ki bani guri." Anisa ta miƙe ta fita cikin takaici. Tsaki yayi sannan ya tuno sanda na fita ke hawaye da ta gan shi ta shiga damuwa ta taimaka mishi. Tsaki kawai ya ja. Nafi tana fita ɗaki ta koma, ta rasa me yasa take jin zafin Ashraf da takaicin abin nan. "Hubbi," a fili ta ce, "To ko me Hubbi? Oho." Har za ta zauna sai ta miƙe ta yi kicin kuma. Wannan kenan babin ƙarshe. Tunda suka isa Birnin Kudu aka tsaya aka ajiye mutane, sannan aka ɗebi wasu. Kowa ya kalli ɗan Liti wadda ke sanye da wuƙa a kataransa, sai ya matsa daga gefen shi. Shi kuma ya sha jinin jikinsa. Duk mutane sun yi tsit a mota, duk tunaninsu ɗaya akan wancan me zai yi da wuƙa. Haka dai aka yi ta tafiya. Shi kam yana nan gwame da gilas ɗin idanunsa, ko cirewa bai ba. Haushin su Dutti ma yake ji da suka ishe shi da zancen gaskiya sun gaji, don har yanzu ba a yi so ba ne. Wai haka suke ta magana, wai wani gida ne haka a Kano nan ne kam dan Allah? Suna isa Kacako. A nan kwandasta ya kalli kowa ya ce a kawo kuɗin mota. Datti ya ce, "Nawa ne?" 700 ne kuɗin mota. A zabure kwandasta ya faɗa. A zabure Datti ya ce, "Me 700? Hauka kake ne? Ka san me 700 kuwa?" Wani ne wadda ke gaban ɗan Liti ya ce, ya miƙe ce, "To wallahi an min sata." Gangarowa mai mota ya gefe ya fakin, sannan aka ce kowa ya fito. Wanda aka kama da sata.
Wallahi duk kuɗin da ke jikin shi za a kama, sannan zai da ku. A dunkule ɗan Liti ya ja tsaki ya ce, ku dai kawai ba ku ajiye kuɗi ba yanda ya kamata, za ku zo ku ce wai an muku sata. Nan aka fara hayaniya, kundasta da kansa yake tambayar kowa ko ya ɗauka. Aka zo kan ɗan Liti ya ce, kai tsakaninka da Allah kai ka ɗauka? Ya ce, I am the one. Abinda ɗan Liti ya faɗa kenan cikin gadara da takaici, har ga Allah wai shi ya ɗauka. Da ya ce I am the one yana nufin ba shi ba ne, I am not. Nan fa aka shiga zaginsa, wasu suna cewa dama ba su yarda da shi ba. Hannu ya sa gani ana mai hayaniya, da niyyar fito musu da aljihun shi, aka tabbatar babu komai a ciki. Da sauri direba ya riƙe hannunsa ta baya ce, me kake shirin ɗaukowa? Mamaki ya kama ɗan Liti, zai yi magana sai ya ga 'yan sanda. Nan fa aka faɗa musu, su kansu suna kallon yadda ɗan Liti ya sa wuƙa zabgegiya a gefen riga, suka tabbatar lallai alamar tambaya na kan shi. Sabke shi suka yi, suka ce to za su je ofis da shi sai an tambaye shi. Ɗan Liti a zabure ya ce, a radun Allah ne ba haka ba ne, ba ku isa dai ku raka mu ku raba mu da shi ba. Datti ya tashi yana ta masifa ya ce, wurin 'yata fa za mu. Kallonsa suka yi suka ce, sai dai ku koma, in ya dawo sai ya raka ku, amma wannan dole sai ya mun tafi da shi ofis. Datti sai kokuwa suke akan a ƙyale shi, amma ina an kwa aka garkama mai aka yi gaba da shi, ihu yake yana cewa wallahi Allah ba ni ba ne, wallahi Allah ba ni ba ne, I am the one. Su Datti abin duniya ya dame su. Maman Hanne ta ce, yaya kam kaga dole mu koma, tunda dai ba mu san ina za mu je ba, ina muka san inda za mu yi. Mai mota ce to za su ba shi kuɗin shi 1000 su biyu. Da ƙyar aka lallaba aka laluba Datti aka samu 500. Cikin takaici suka bar su a gurin suka yi gaba. Datti kam duk ya rigice, shi da yake son su je gun Nafi wannan yaron wadda yake ɗan birni ya ba su kuɗi, dan ya ga alama akwai kuɗi a jikin shi. Maman Hanne ta kalle shi ta ce, yaya wallahi ba ƙaramin kuskure kai ba. Tsawon da ya riƙa mata ne cikin takaici, bai ma samu wani kuɗi ba, gashi nashin kuma ya ƙare, babu ko fitika a jikin shi, nata ma ita ba haka. Ke ni fa ga fara ki bani guri banza, ƙanwar mai satan saniya, duk ba yayar ki ce ta ja mana abin da ya faru ba, za ki wani buɗan baki ki ce wai na yi kuskure, na yi kuskure, yar ki ce. Maman Hanne ta ce to Allah ya baka haƙuri. Ni ko ɗan Hamza na ce amin. Anan kuma na kawo ƙarshen littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na biyu. Don haka nake cewa mu haɗu a littafi na ukun ɗin don jin yadda za ta kasance tare suke. Ku nema kawai ku sha labari.